جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم، فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa, ina mai matuƙar godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda bisa ƙaddarawansa ya tattaro mu daga ƙasashe masha bamban, jihohi masha bamban, garuruwa masha bamban, ya haɗa mu a wannan jiha ta Kaduna, kuma a cikin garin Kaduna, a farfajiyar wannan masallaci na Idi. Ba don komai ba sai don yin wa'azin addinin Musulunci a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce take da rijista, wadda shehin malami Al'imam Dr. Abdullahi Bala Lau yake jagoranta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sani, kuma abokanin tafiya ta sun sani ba da lafiya. Masu sauraron wa'azi ma sun san ba tsarin wa'azi na ba ne, amma saboda an kira na ya kamata in hau in dan gaisa da jama'a. Abin haƙiƙa ina fama da lalura ta zazzaɓi da kuma mura. Na hau ne in gaisa da jama'a, ba in yi wa'azi ba. Amma yanayin da ƙasar mu take ciki a yanzu, akwai buƙatar jaddadawa 'yan Izala abubuwa kamar haka. A tsakani da Allah, an shiga wani yanayi da ake so a shiga tsakanin al'umma da malamansu. Social medias, duk inda ka buɗa za ka samu yaro ɗan tsugul yana cin mutuncin manya-manyan malamai, yana musu sharri. Miyagun malamai, 'yan bidi'a, 'yan hannun hagu, su ma a haka. Wato akwai wani malami ɗan hannun hagu, wani ɗan comedy ko rigirigi ake ce masa ko mene ne, da je na cewa wai Wai billahi allazi la ilaha illa huwa, Sheikh Kabiru Gombe ba malami ba ne. Wato ai ba ku san ba ƙarya yake ba. Ku ji abin da yake faɗi. Sai ce billahi allazi la ilaha illa huwa, Sheikh Kabiru Gombe ba malami ba ne. Wai kun ji kalmar? Wai kun ji kalmar? Wani bai sa sai ce billahi allazi la ilaha illa huwa, Sheikh. Wajahadu biha al-ramma.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Maimaita, maimaita.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Allah ya ce wajahadu biha, sun yi musu da ita, amma wastaiqanatha anfusuhum, amma zukatansu sun tabbatar, sun yaƙini da ita. Ka ji abin da yake faɗi, bakinsa na faɗin abin da asabanin zuciyarsa. Ya ce wallahi Shek Kabiru Gombe ba malami ba ne. Kaga yana musu da abin da zuciyarsa ta tabbatar. Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum, mesa zulman wa uluwa, saboda zalunci da kuma girman kai da wuce iyaka. To yan uwa, ba wa'azi zan ba, amma ina so in gaya muna a Sheikh Al-Imam shugaba Abdullahi Bala Lau, wallahi ba ya da manufa da ƙungiyar da 'yan ƙungiyar na in ba alkhairi ba. A Sheikh a Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban zan malamai, ba ya da manufa a ƙungiyar in ba alkhairi ba. A Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, sakataren wannan ƙungiya, ba ya da manufa in ba alkhairi ba. A Sheikh Yakubu Musa Sautu Sunna, daraktan da'awa, wallahi ba ya da manufa in ba alkhairi ba. A Sheikh Isa Taliyawa ba ya da manufa ba alkhairi ba. A Sheikh Habibu Ya Kaura, wallahi ba ya da manufa ƙungiyar in ba alkhairi ba. Kai ɗan uwa, daraktan agaji na ƙasa, Injiniya Sitti, wallahi ba da manufa a ƙungiyar in ba alkhairi ba. Wallahi dukkansu ba mai cuwa-cuwa da Izala, dukkansu ba mai sai da Izala, dukkansu ba mai nufin sai da Izala. Don haka wallahi mubaya'a, ƙauna, soyayya yanzu take. Ɗan social media, ɗan bidiyar malami, ka je ka yi. Yan Izala muna tare da shugabanninmu ko kuwa? Muna tare da shugabanninmu ko kuwa? Muna tare da shugabanninmu ko kuwa? To wajibi ne mu musu da'a. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Yan uwa, wannan shine sako na da ku saboda yanayin da nake ciki da yanayin da jiki na ke ciki. A ƙarshe ina miƙa gaisuwa ta musamman ga malamina, shugaba a Yusuf Muhammadu Sambo. Wanda malami ina mai fata, ina masa fata da sanin alkhairinsa da yi, ba zai mutu ɓangaren hagu ba, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى